Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruƙayyat na marubuciya Rahinat M. Abakar, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kallon ta Baba da Yusuf suke yi cike da tausayawa, su kuwa su Inna Habiba ko a jikinsu. Baba ne ya ce, Allah ya yi miki albarka Ruƙayyatu, ya baki miji na gari wanda zai kula da ke. Amin, Ruƙayyatu ta ce muryarta na rawa. Miƙewa tsam mama ta fice daga ɗakin ba tare da ta sake magana ba. Da kallo suka bi ta. Tsaki Inna Habiba ta buga ta ce, yau wasu za su yi kwanan baƙin ciki a gidan nan. Kallon haushi da na tsanar halayyar ku Yusuf ya jefa musu. Ya riƙo hannun Ruƙayyatu ya ce, zo mu je kin ji ƙanwata. Miƙewa ta yi jiri na ɗibar ta tafi bayansa suka fice daga ɗakin. Wani irin shewa su Inna Habiba suka saki, Baba kuwa kallo kawai yake bin su da shi. Ya ma rasa me zai ce da su. Inna Habiba ce ta kalle su ta ce, mu ma za mu iya tafiya malam? Girgiza mata kai ya yi alamar i ba tare da ya buɗe bakinsa ba don ji yake yi kamar an ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa. Miƙewa suka yi suka fice ransu fes. Yusuf kuwa ɗakin mama ya nufa da Ruƙayyatu kai tsaye. Zaune suka samu mama ta doka tagumi da hannu biyu. Cikin sauri Yusuf ya saki hannun Ruƙayyatu ya isa gaban mama yana faɗin, don Allah mama ki cire tagumin nan. Na san dole ki shiga damuwa amma mama in kika nuna damuwarki wani hali kike tunanin Ruƙayyatu za ta shiga? Mama, ƙarfin gwiwa ya kamata a ce mun ba wa Ruƙayyatu yanzu ba mu karya mata zuciya ba. Ɗagowa mama tai tana kallon Yusuf da idanuwanta suka yi ja ta ce, Yusuf, ba auren Ruƙayyatu da aka fasa ba ne ya saka ni damuwa. Kawai tunanin yadda zan kira 'yan Nijar na gaya musu cewa an fasa auren nake yi. Ga shi sun kira ni sun gaya min wasu na tasowa jibi. Yusuf, ban san ya zan yi na faɗa musu ba, shi ne damuwata yanzu Yusuf. Shiru Yusuf ya ransa duk a jagule, ya san in ya rantse su Inna ne suka yi maƙarƙashiya a auren nan ba zai yi kafara ba, amma abin da ya fi ɗaure masa kai shi ne rashin nuna fawa da Baba ya akan al'amarin. Shi ya san Baba ba haka yake ba, tsayayye ne akan komai, amma yau ya ga gazawar Baba, wata zuciyar ce ta ce da shi, shi ma ba su bar shi haka ba ne shi ya sa. Ruƙayyatu ce ta rarrafo daga inda take ta zo ta ɗaura kanta a saman cinyar mama, cikin raunin murya ta ce, Mama, wai da gaske shi kenan na rasa Auwal kamar yadda na rasa Abdullahi? Mama, me yasa haka ke faruwa da ni ne wai? Mama, kowane laifi na yi wa Allah yake hukunta ni ta haka? Mama, farko Sadiq ya bar ni ban damu ba, haka Salis ya zo ya tafi shi ma ban damu ba. Abdullahi shi ma ya zo ya tafi na haƙura. Yanzu ga Auwal shi ma ya bari, me yake faruwa da ni haka ne wai? Sati ɗaya kawai ya rage mana mu yi aure da shi fa mama. Sati ɗaya kawai? Sati ɗaya? Sati ɗaya ne mama. Me yasa ya sauya ra'ayi a kaina? Me yasa? Me yasa ya ce yake yi a kullum ba zai iya rabuwa da ni ba? Ni ce rayuwarsa. Mama, to me yasa yanzu ya bar ni? Me yasa? Me na yi masa? Ta ƙarashe magana cikin ɗaga murya tana ƙara gunjin kukanta. Cikin sauri Yusuf ya ɗago ta yana hawaye yana faɗin, ki dawo hayyacinki Ruƙayyatu. Ba haka na san ƙanwata ba. Na san ƙanwata Ruƙayyatu mai tawakkali ce da ɗaukar ƙaddara. Kar ki bari shaiɗan ya tasiri a zuciyarki. Don Allah ki yi haƙuri, insha Allahu Allah zai musanya miki da wanda ya fi shi kuma mafi alkhairi a gare ki. Faɗawa jikin Yusuf ta yi tana kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Ta ce, ya Yusuf, wai fa Anty Jamila zai aura ba ni ba. Ki yi haƙuri na ce Ruƙayyatu, ki yi ta addu'a. Kukan da ta ci gaba da yi ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Yusuf ya tabbatar Ruƙayyatu ba ta cikin hayyacinta. Shi shaida ne akan irin son da Ruƙayyatu take yi wa Alhaji Auwal. Ba abin mamaki ba ne don ta yi hakan. Za ma ta iya yin abin da ya fi haka. Mama ma dai hawayen take sharewa ta kasa cewa komai. Tausayin 'yar nata ne ya cika mata zuciya. Nan Yusuf ya ci gaba da rarrashinsu da kalamai masu daɗi da kwantar da hankali har sai da ya tabbatar zuciyarsu ta sanyaya. Ta sanyaya. Sun miƙa wa Allah dukkanin al'amuransu sannan ya fice a ɗakin. Ruƙayyatu kuwa bacci ne mai nauyi ya ɗauke ta a nan tsakar ɗakin nasu. Kallonta mama take yi tare da shafa fuskarta cike da tausayawa. Ta nemi mata addu'ar samun miji na gari tare da saka mata dangana a zuciyarta. Washegari, kamar yadda Bahaushe ne kan ce magana Tambari ce, to haka ne ta kasance. Tuni maganar fasa auren Ruƙayyatu ta karaɗe unguwa. Kowa in ya ji cewa auren Ruƙayyatu ya koma kan yayarta Jamila, mamaki ne yake kama sa. Kowa sai faɗin albarkacin bakinsa yake yi. Waɗanda suka san halin da Ruƙayyatu take ciki a gidansu kuma ba sa mamaki, sai dai ka ji suna cewa su Inna Habiba za su yi abin da ya fi haka ma. Zaune suke saman bencin da ke gurin suyar kifinsu suna hira. Sani ne ya kalli Khalil ya ce, "Ka kuwa san an fasa auren mutuniyarka?" Kallon Sani Khalil ya kallo na ban fahimce ka ba, sannan ya ce, "Wata mutuniyar nawa kenan?" Hararsa Sani ya ce, "Kaf, kai fa ɗan rainin hankali ne wallahi. Ina tambayar ka kana tambaya ta." Murmushi Khalil ya ce, "Kai kuma matsalata da kai saurin harzuƙa. Ta yaya ba zan tambaye ka ba alhali ban gane wacce kake magana a kai ba?" Sani ya ce, "To Ruƙayyatu nake nufi." Zama Khalil ya gyara yana kallon Sani sosai ya ce, "Gaske kake yi ko wasa?" Sani ya ce, "Na taɓa yi maka wasa irin wannan ne? Wallahi da gaske nake yi, an fasa aurenta. Kai yanzu duk yadda zancen ya karaɗe unguwar nan kana nufin ka ce baka ji ba?" Khalil ya ce, "Wallahi ban ji ba. Amma meye dalili? Ko dan an ɗaga auren kake son a ce min? Ko dai an ɗaga auren kake son ce min?" Dariya Sani ya ce, "Mai ka mai da ni ne wai Malam Khalil? Ko ka manta maƙota muke da su ne?" Khalil ya ce, "Ban manta ba Sani. Amma meye dalilin da ya sa aka fasa? Ina ce saura sati ɗaya ya rage." Sani ya ce, "Kai dai bari Malam Khalil. Wallahi makirci ne kawai aka haɗa. Ka san abin mamaki kuwa?" Girgiza kai Khalil ya ba tare da yin magana ba. Sani ya ci gaba da cewa, "Shi fa wanda za ta auren ne ya ce ya fasa aurenta, yayarta yake so." Khalil ya ce, "What? Yayarta kuma?" Sani ya ce, "I, yayarta fa. Ban taɓa baka labari ba ne kawai game da Ruƙayyatu da ‘yan uwanta saboda na lura kai baka son shiga abin da babu ruwanka." Kallonsa Khalil ya ce, "Me yake faruwa tsakaninsu?" Murmushi Sani ya ce, "Kana son ji kenan?" Cikin ƙosawa Khalil ya ce, "I." Sani ya ce, "Kamar yadda ka sani dai gidanmu da gidan su Ruƙayyatu na kallon juna ne, wato maƙota muke da su. Tun lokacin da aka auro maman su Ruƙayyatu suka zama ƙawaye ita da mamana. So da dama in abu ya damu maman Ruƙayyatu, maman Ruƙayyatu tana zuwa ta faɗa wa mamana, ita kuma ta ba ta haƙuri tare da shawarwari. Saboda sam ba ta jin daɗin kishiyoyinta ko kaɗan. Ga shi ita ba 'yar ƙasar nan ba ce, haka ta dinga fuskantar matsaloli gurin kishiyoyinta. Har lokacin da ta haifi Ruƙayyatu, ko da ta haifi Ruƙayyatu, babu abin da ya sauya sai ma wanda ya ƙaru. Mamana in ta shiga gidan a gabanta take ganin wasu abubuwan da suke mata ita da Ruƙayyatu. Nan dai Sani ya dinga ba wa Khalil labarin gidan su Ruƙayyatu da irin tsanar da ‘yan uwanta suke yi mata. Sannan ya ɗaura da cewa na tabbatar su ne suke korewa Ruƙayyatu samarinta. Wai su ba sa son ta yi aure ta huta. Wallahi in na rantse yanzu ba zan yi kafara ba, su ne suka haɗa makircinsu suka hana auren Ruƙayyatu ya koma kan 'yarsu. Dan in ka ga yadda suke farin ciki abin sai ya ɗaure maka kai. To ka ji halin da Ruƙayyatu take ciki a gidansu. Wallahi ina matuƙar tausayawa Ruƙayyatu da mamanta. Suna fuskantar jarabawar rayuwa sosai wallahi. Shiru Malam Khalil ya yi ya rasa bakin magana, tausayi tare da soyayyar Ruƙayyatu ne suka ƙara narka zuciyarsa, take wani tunani ya ɗarsu cikin zuciyarsa. Rintse ido yana ji a ransa hakan shine abin da ya kamata yi. Kallonsa Sani ya ce, "Ya kai shiru baka ce komai ba?" Nisawa Malam Khalil ya ce, "Wallahi mamaki nake yi, wai a ce ‘yan uwanka ba sa son farin cikinka, ba su da wani buri sai na ganin bayanka. Wannan wane irin zamani ne Allah ya kawo mu? Sani, abin na bani tsoro wallahi. Yanzu dama Ruƙayyatu irin wannan rayuwar take fuskanta a cikin gidansu, gaskiya na tausaya mata sosai." Sani ne ya ce, "Ni fa wallahi da ɗauka ne kana son Ruƙayyatu, tun ina zargin hakan har na zo na cire zargin a raina. Da na ga da gaske baka je ka bayyana mata ba. Zuciyata ta ƙara sakankancewa ne lokacin da aka saka wa Ruƙayyatu rana na ga baka ko damu ba." Murmushi Khalil ya ce, "Sani kenan, zan baka mamaki. Har yanzu baka san waye Khalil ba." Kallonsa Sani ya ce, "Wane mamaki za ka bani kuma bayan wanda ka bani a baya? Kai ni ka ga tafiyata, don ni wannan lokacin rasa gane maka nake yi in kana wasu irin maganganun." Ya ƙarasa maganar yana miƙewa. Dariya Khalil ya ce, "Haba abokina, ai ba mu gama hirar ba da har za ka tafi, zauna mana." Hararsa Sani ya ce, "Gara kai sana'arka kake yi, ni ka ga tafiyata." Yana kaiwa nan ya fara tafiya, Khalil kuwa dariya ya ci gaba da suyar kifinsa. Zuciyar shi na ƙara ƙarfafa shi akan shawarar da ta yanke masa.
Ruƙayyatu kuwa ƙarfin addu'ar da take yi ne ya saka mata wani irin nutsuwa tare da danganar zuci. Yanzu haka zaune take a ɗakin hannunta riƙe da Alƙur'ani tana karantawa. Yayin da mama ke gefenta tana ninninke wasu kayan. Sai da Ruƙayyatu ta kai ƙarshen suratul Rahman ne ta rufe Ƙur'anin ta ɗago. Suka haɗa ido da mama. Murmushi suka yi wa juna, mama ta ce, har kin ida karatun ne Ruƙayyatu? I mama, na idar. Mama ta ce, to tashi ki je ki ajiye Ƙur'anin ki zo ki taya ni mu ƙarasa ninkin kayan nan. Miƙewa Ruƙayyatu ta je ta ajiye Alƙur'anin ta zo suka ci gaba da ninkin kayan. Misalin ƙarfe 6 na yammacin wannan rana Baba ya shigo ɗakin mama da sallama. Mama da ke zaune tana ƙoƙarin ɗura kayan kwanukan da ta tura wa Ruƙayyatu na aure cikin buhu. Ta ɗago tana amsa sallamar cikin sakin fuska. Shigowa ya jikinsa a sanyaye. Da sauri mama ta miƙe ta shimfiɗa masa tabarma, binta yake yi da kallo har ya zauna. Ita ma mama zama ta tana faɗin, barka da yammaci malam. Baba ya ce, yauwa barka dai Amina, ya hidimomi? Murmushi mama ta ce, wane hidimomi kuma malam? Hidima kuma ai ya ƙare, yanzun nan ma na aiki Ruƙayyatu ta siyo min kati na kira mutan Nijar. Na sanar da su saboda jiya ban samu na kira su ba. Cikin sanyin murya baba ya ce, wa ya ce miki hidima ta ƙare? Yanzun ne ma za a fara hidima Amina. Kallon rashin fahimta mama ta yi wa baba sannan ta ce, ban gane me kake son cewa ba malam. Murmushi baba ya ce, Amina, ina so na yi amfani da wannan dama na ƙara baki haƙuri akan abin da ya faru. Ni kaina ban so a ce hakan ya faru ba, sai dai ba ni da ikon hana hukuncin Allah. Komai da kika ga ya faru rubutacce ne gurin Allah. Ba yanda za mu yi mu sauya shi. Ina ƙara baki haƙuri kuma ina son na gaya miki auren Ruƙayyatu na nan kamar yadda aka sa, insha Allahu nan da kwana 6 za a ɗaura aure. Baki sake mama ke kallon baba ta ce, me kake son ce min ne malam? To ita Jamilar fa? Murmushi baba ya ce, Murmushi baba ya ce, har da na Jamila za a ɗaura ai. Mama ta ce, malam, kana nufin ka ce min miji ɗaya za ka ba Ruƙayyatu da Jamila?
Ɗan dariya baba ya ce, hakan nake tunani. Waro ido mama ta ce, malam, ka san abin da kake faɗa kuwa? A ina ka taɓa gani ko ji an yi haka? Malam, ko dai baka cikin hayyacinka ne? Me baba kuwa zai yi ba dariya ba? Dariya yake yi sosai yadda ya ga mama ta tsorata, sai da ya dariya mai isarsa sannan ya dakata. Zuwa lokacin kuwa mama ta gama ƙulluwa, sai dai kawai bata san ba ta son ta nuna wa baba duk wani ɓacin ranta ne, shi yasa take ƙoƙarin gurin ɓoyewa. Nisawa baba ya ce, kwantar da hankalinki Amina, ta ya zan aura musu miji ɗaya? Kowa da nasa mijin, ke dai kawai ku ci gaba da shirye-shiryenku. Ajiyar zuciya mama ta sauke sannan ta ce, yanzu na ji magana, amma malam waye za ka aura wa Ruƙayyatu? Murmushi baba ya ce, kar ki damu da wannan Amina, kin dai san ba zan zaɓa wa Ruƙayyatu mijin da bai dace da ita ba, ke dai kawai ki ci gaba da addu'a, sannan ina son ki yi shiru da bakinki. Kar ki bari su Habiba su san da wannan batun. Shiru mama ta yi tana kallon baba, zuwa can kuma ta buɗe baki ta ce, shikenan malam, Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi a gare mu baki ɗaya. Amin baba ya ce, sannan yau mama sallama ya fice daga ɗakin. Shiru mama ta zauna tana wasu tunane-tunane, tambayoyi ne masu yawa suke mata yawo a kwanyar kanta. Amma ba ta da amsar su, dole ya sa ta yi watsi da su ta ci gaba da harkokin gabanta. Bayan kwana 2, yau ya kama Laraba, yayin da biki ya rage saura kwana 3, kuma a yau ne 'yan Nijar suka sauka Najeriya. Zuwan su ba ƙaramin mamaki ya baiwa Ruƙayyatu ba. Ita zatanta mama ta sanar da su an fasa auren, to me ya kawo su? Tambayar da Ruƙayyatu take wa kanta kenan, dan mama bata faɗa mata za a ɗaura auren da nata ba. Su kansu su Inna Habiba sun yi mamakin ganin dangin mama sun zo, har bakin su ya kasa shiru suka fara yada habaici. Wasu sun zo bikin da babu ango, lallai wasu sun zo da farin ciki za su koma da baƙin ciki. Su dai dangin mama ba su tanka musu ba don sun san hali. Su san ma ba su gane abin da suke nufi ba in ka cire Anta Asma'u da ta san kwanan zancen. Misalin ƙarfe 10 na dare Ruƙayyatu da mama da Anta Asma'u ne zaune suna hira, yayin da sauran suka yi bacci tuni. Ruƙayyatu ce ta kalli Anta Asma'u ta ce, wai Anta Asma'u, me kuka zo yi ne Najeriya? Na gan ku kun zo ku da yawa. Cike da mamaki Anta Asma'u ta kalli Ruƙayyatu ta ce, ganin ku muka zo yi Ruƙayyatu. Bacin iskanci, mu ɗauko jiki takanas ta Kano mu zo aurenki kuma ki zo kina tambaya ta me muka zo yi, ka ci min shashancin banza. Ko halin ɗan farin zaki nuna min ne? Turo baki gaba Ruƙayyatu ta cikin shagwaɓa Kafin ta ce komai mama ta amshe zancen tana dariya ta ce, "Ai dole ta tambaye ki Asma'u. Ita zatanta an fasa auren ne dan ban gaya mata auren yana nan ba." Ita ma dariya Asma'u ta ce, "Oh, yanzu na ji magana, ashe bai ki sanar da ita ba ne. Ai na ɗauka halin 'yan farancin za ta nuna min." Dariya mama kawai ta ita ko Ruƙayyatu kallon mama da Anta Asma'u take yi cikin rashin fahimta. Anta Asma'u ce ta dafa kafaɗunta ta ce, "Kwantar da hankalinki ‘'yata, aurenki yana nan. Insha Allahu za a ɗaura sa ranar Asabar ɗin nan." Da yake mama ta kira Anta Asma'u ta faɗa mata komai. Tana iya ɓoye wa kowa komai amma banda Asma'u, tun suna yara haka suke. Ba sa taɓa ɓoye wa juna sirrinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.